Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na godiya ga dukkan mahalarta, manyan malamai da shugabanni, da jawabai da aka yi na nuna cewa mun fahimci wannan maudu'i, kuma duka mun gane ƙalubalen da yake kanmu a kai, har muna ƙoƙarin lalubo mafita a kai. Na godiya ga waɗanda suka yi comment na ƙarin haske a kai, kamar shi profesa a can baya, da wannan baiwar Allah da ta yi magana a baya, da kuma waɗanda suka yi tambayoyi. Wato idan na haɗa duk comments ɗin da aka yi, duka ƙarin haske ne akan hanyoyin da za mu iya samu mu lalubo hanyar da za ta sa mu magance matsalolin da ke cikin barace-barace. Muna son karatu ya ci gaba, muna so tsarin ilimin Alkur'ani ya ci gaba, ba dole sai da tsari ɗaya na Islamiyya ba. Wancan tsarin namu na gargajiya muna so ya ci gaba, matsalar da take ciki kaɗai muke fata abin da zai iya sa mu magance ta. Kuma matsaloli hanyoyin nan ba ɗaya ba ne, wanda na faɗa ɗaya ne daga cikin hanyoyi 10 ko sama da haka. Da in Allah ya so, abin da ake nema a wurinmu shine mu yi gaskiya. Duk wanda abin ya shafa, ko ne stakeholder, gwamnati ne, malamai ne, iyaye ne, ko sauran al'umma, duka ya zama da gaske za mu yi. Amma matsalar mu ita ce ko ne abu in mun fara muna mai da shi kawai theory ne, amma kuma ba za mu damu da batun action ba. To Allah ya sa mu dace. Waɗanda suka yi tambayoyi, a waɗansu tambayoyin a haɗe suke, wanda suka yi tambaya akan tsarin bulala da yin hukunci wajen karantar da Ƙur'ani, sai kuma waɗanda suka yi tambaya akan ta ya za a ƙara magance wasu daga cikin matsaloli, kamar shi profesa ya magana akan ɓangaren gwamnati da sabuwar hukuma da aka kafa, da kuma wanda ya magana akan tsarin su malamai, ta ya za a bullo da hanyar da za a sa wato yadda za su daina duk wani abu da ya shafi bara da roƙo. Sai kuma wanda ya tambaya akan maganar karatun Alkur'ani da saukansa saboda a biya mutu. Maganar da profesa ya yi akan maganar hukuma, ban faɗaɗa bayani akan maganar hanyoyin da ya kamata hukuma, musamman ita wannan sabuwar hukuma da muke kyautata mata zato, shugabanta na yanzu yana da ƙwarewa, shi ma product ne na harkar ilimin tsangaya, ya kuma yi karatun zamani, kuma mutum ne da muka sai yana da jajircewa akan abin da aka bashi. Amma gaskiya ƙalubalen da yake kansa da hukumarsa yana da yawa. Ni a shawara ta, ɗaya daga cikin abin da zai sa a ci nasara tun da yanzu aka fara shine wannan aiki ba zai yiwu a matakin gwamnatin tarayya kaɗai ba. Matsalan nan ta fi damun arewacin Najeriya sama da kudancin Najeriya. Yanzu malami na yi magana akan kudu maso yammacin Najeriya, ba su da wannan matsalar, kuma suna da musulmi. Ba za mu nuna musu karatu ba, ba za mu nuna musu thakafa ta ilimin Larabci da Ƙur'ani ba, amma ba su da wannan matsalar. Ya ce malamansu suka tsaya suka ce ba za a yi wannan abun ba, kuma ba a yin ba. Kuma gashi in ka je can ba za ka ga irin wannan ba, ko ka ga masu bara sai dai ka ga musakai, ko wasu ma ka ga wanda suka tashi daga nan arewa ne suke yi. Saboda haka idan ana so a hana da gaske za a iya hanawa. Don haka matakin ba kawai na ɓangaren gwamnati ba ne. To amma ita gwamnati a matakin gwamnatin tarayya, ni a ganina aiki ya same su. Shi shugaban wannan hukuma, ni a shawarata dole ne ya ɗauki tawaga daga cikin hukumarsa ya zaga dukkan jihohin Najeriya, ya je samu kowane gwamna ya nuna masa muhimmancin wato ya buɗe hukuma irin wannan a jiharsa. Ba dukkan jihohi ne suke da shi ba, waɗansu kuma suna da su amma kawai 'yan siyasa suka sa a ciki, ba da gaske suke ba. A kawo ƙwararre da gaske wanda product ɗin tsangayen ne, ya yi ilimin zamani, kuma mutum ne wanda yake da jajircewa da amana. Inna khaira man ista'jartal qawiyyul amin. To sai a bashi ya riƙe shi, kuma sai zama yana da alaƙa da shi kai tsaye. Sannan ya sa kuma gwamnoni Su sa ƙananan hukumomi ma su buɗe tsarin wannan, tunda tsarin tsangaya yana daga tushen ƙaramar hukuma ne kafin jiha. To sai zama akwai shi, akwai department na tsangaya, ko in ce islamiyya, ko in ce karatun allo, wanda za a rinka shigar da su duka a cikin al'amuran gwamnati. To daga nan ne za a gamsar da gwamnoni akan su yi integrating waɗannan makarantun, ba kawai integration, so called integration da muke faɗa a yanzu na yadda za a musu wayo don a ce za a kai musu malamin boko ba, ba boko ne damuwansu ba. Tsarin da suke kai yayi kyau, kuma ya zama an taimaka musu akan tsarin su tukun, ba a kawo musu sabo ba. Nasu ma ba a taimake su akai ba, kuma ana so a kawo musu sabo, ba za su karɓa ba. So mataki na farko shine ya zama daga kan ƙaramar hukuma, yadda take da adadin malaman firamare da list ɗin malaman sakandare, haka take da list ɗin malaman tsangaya. Amma wannan ba zai yiwu na ce maka da gwamnatin tarayya ba, sai an haɗa baki tun daga ƙananan hukumomi. Sai zama ƙarƙashin hukumar ilimi ta ƙaramar hukuma, Local Education Authority, akwai wannan sashen. Duk malaman tsangaya ya zama akwai abin ɗinsu. Sannan sai ya haɗa, ya yi ƙoƙarin haɗa statistics ɗin adadin makarantun tsangaya. Sannan ya haɗa da sarakunan gargajiya da dagatai da hakimai, wanda su kuma su suka san su ba da sunan gwamnati ba. A kowane hakimi a ƙarƙashin inda yake sarauta da kowane dagaci ya san inda makarantun allo suke. To sai a je ya samu tukuna ya tara rajistan su a duk jihohin, musamman da ya core north. To ya haɗa wannan, sai kuma ya je ya samu 'yan majalisu na waɗannan jihohin, sai yadda zai convincing ɗinsu akan gwamnatin tarayya ta yi absorbing waɗannan, a ƙara budget ɗin da ake basu, kamar yadda ake ware kuɗi a Ministry of Education na kuɗin albashin waɗannan. Sannan a yi a fara kula da welfare su tukuna farko kafin ka ce za ka kawo musu wani policy. Idan amma in ya ce daga gwamnatin tarayya, ba zai taɓa iya wannan ba, sai ya je kuma sai ya tashi ba zama, ya je kowace jiha, ya je ya yi convincing gwamna da Commissioner of Education da duk ƙarƙashin Universal Basic Education Authority, da kuma can ƙasa a local government, da kuma can ƙasa a tsakanin sarautun gargajiya, sai ya samu wannan data ɗin. Idan muka gane nawa ne adadin makarantun gargajiya a makarantunmu na tsangaya da yawan adadin almajiransu, sai mu gane tabbas wai nawa ne ma adadin almajirai. Sai a ce mana 6 million, a ce 7 million, a ce 5 million, har yanzu ba a samu tabbas ɗin, ba mu da wani tabbataccen figure na adadin waɗannan almajiran har yanzu. Don aka samu na kowace jiha a inda matsalar take, wannan shine matakin farko. Sai kuma a sa 'yan majalisu na tarayya da 'yan majalisu na jiha su tabbatar a jiha da gwamnati tarayya ana ware kuɗi ta yadda za a yi doka a ɓangaren gwamnatin tarayya a ƙarƙashin shi ofishinsa da jiha wanda shi kuma yake sa ido, a ga an kawo wani abin da za a riƙa wa malaman nan tukun na farko na tallafi, kafin a zo a ce za a gina musu gini. Ba wanda zai je shiga wannan ginin. Ka gina malami ya fi akan ka gina malanta, ka gina masallaci ya fi akan ka gina masallaci. Don in ba masallaci ba masallaci, in ba malami ba makaranta. Don haka in suka fara ganin wannan, to shine gwamnati in ta kawo wani policy za su yadda. Sannan daga baya sai a zo a samu yadda gwamnati da kanta za ta ware wani abun da a inda yake za a kai masa wani abu na support, a ce a rinka ciyar da yaran nan. Kafin daga baya kuma ta hanyar sarakuna, ta hanyar limamai, ta hanyar malamai, za a kwaɗaitar da al'umma akan kar ku rinka bari yaran nan sai sun zo sun roƙe ku, ku ku kai musu. Ba za a hana karatun ba ne, za a kyautata karatun ne, amma a kai musu saboda su yi karatu a can, za ku samu albarka. Kar ku bar yaron da yake karanta Qur'ani wai sai ya zo ya ce ka bashi abinci. Kai baka san ya kamata ya ci abinci kafin kai ka ci ba. Don haka in aka kwadaitar da mutane wannan, amma na ce muku farko wanda zai fara sai gwamnati ta fara tukunna. In ba ta fara nata ba, al'umma kaɗai sai dai mu yi ta wa'azi, ba za su yi ba. Sannan kuma ta wannan hanyar ne gwamnati za ta iya ware mana su waye almajiran ƙarya. Sannan gwamnati sai ta yi wannan ne, duk malamin da bai yi complying ba za ta iya sa sanction. Amma baka taimaki mutum ba, baka iya sa sanction. Sannan za a iya sa wane ne wanda shi kuma an ce a yi tsarin kaza ya ƙi, tunda an baka ka karɓa, in ba a baka ba kai saka zo ka ce za a sa maka doka ba. To wannan dai a taƙaice shine shawara ta a hukumance ga abin da ya zama dole hukuma ta ɗauka a yanzu. Amma Gaskiya ina gani strategic plan ne wanda ba dole zai iya gamawa a ɗan lokaci ƙanƙani ba. Kuma matsalar mu a Najeriya ita ce yanzu idan Allah ya sa hukumar a yanzu tana nan, daga baya lokacin da za a ce ba su ba ne, wanda za a kawo shi, shi ma ya damu da continuity ko kuma shi nasa sabon tsarin zai kawo. Dole sai mun samu shekaru ana gwada wannan abun kafin mu tara data, sannan kuma kafin a zo implementation da aiki zai yi. So wannan a taƙaice shine shawara ta a ɓangaren gwamnati. Abu na biyu shine shawara dangane da ɓangaren abin da ya shafi malamai. Malamin da ya magana akan batun bulala da sauransu. Bulala addinin Musulunci akwai shi, to amma yana da gurbin shi. A addinin Musulunci, a tsarin karatu, akwai yin hukunci wa yaro. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin Abdullah bin Amr bin al-As, idan yaro ya kai shekara 10 bai yi sallah ba, ku masa bulala. Ai ita sallar akwai abin da ya fi ta muhimmanci, shine ilimin sanin sallar. Don haka karatun Qur'ani da karatun hadisi da karatun fiqihu, in yaro bai ba ana iya masa bulala, min babi aula akan ilimin, akan in bai yi sallah ba. Don haka idan yaro bai je makaranta ba ana iya masa bulala don ya je makaranta. Idan yaro ya zo makaranta ya ƙi yin karatu, za a iya masa bulala. Idan yaro ya je makaranta shi ya hana wasu su yi karatu, yana surutu, ana iya masa bulala. To amma fa a addinin Musulunci duk duka yana da iyaka. Addinin Musulunci baya ce ya baka dama kai kaza kuma bai regulating yanda za ka yi ba. Shi yasa da Allah ya ce wadribuhunna yayi shiru, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce darban ghaira mubarrih. Saboda haka ba kowane irin duka ba ne yake ba da amfani. Wa'azi yana amfani, amma Allah ya ce ba koyaushe ake wa'azi ba, sai in zai yi amfani. Ya ce fa dhakkir fa inna wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ba kowa ake wa wa'azi ba. In ka samu mutum yana iskancin sa, ba za ka ce zaka masa wa'azi a lokacin ba, don ba mumini ba ne, ko kai ba zai karɓa ba. Sannan ko muminin ma ka samu, Allah ce fa dhakkir in nafa'ati zikra, kai wa'azi in wa'azi zai yi amfani. Akwai inda in ka san kai wa'azi ba zai yi amfani ba, to balle bulala. Akwai yaron da tyrant ne, in aka kawo maka shi makaranta kaga ya gagari iyayensa ne, wai sun kawo kanka gyara shi, kamar da shi gidansu, ka ce nan wurin gyaran tarbiya ne, sai masu tarbiya muke karɓa. Amma ba za a kawo maka yaro ya sangarce ya fara shaye-shaye kuma a kawo maka a ce kai ka gyara ba. Ba za ka maka yaro baya zuwa aika wa iyayensa kuma a ce kai ka sashi ya fara zuwa aika ba. Ba za a ce wa yaro ya ƙi yin sallah a kama ka kai ma ka yadda ba, saboda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba malamai ne ya ce su koya wa yara sallah ba, muru auladakum, sha yau iyaye su kayar, ka ce sai ya fara sallan kafin ku kamun shi. Malamai Islamiya mu muke yin abin da yake sa yara sai su rinka kyamar karatun tare da mu. Kar mu yadda mu rinka yin abin da zai sa yara suna son mu ne, suna kuma girmama abin da muke, amma ba suna tsoron mu suna kyaman abin da muke yi ba. Yaron an ce tashi ka je makaranta yana jin tsoro. Yanzu wani fa zaka samu suna faɗa da wansa ne, wanda ya bugi wannan sai baban ya kama sai ya je wajen malam sai ya ce malam a masa bulala, kai kuma sai ka yadda. Kai yaro bai san ka ba sai a bulala, kar ka yadda da wannan, kar ka yadda da wannan. Yaro ya ƙi sallah a gidansu kuma sai a kama ka a ce ka gyara su. Yaro yana shaye-shaye, wani ma makarantar allo ne fa, yaro yana shaye-shaye sai a kai sai su ɗaure shi da turu. Yan human rights zo su ce wannan yana violating human rights, an kama yaro an ɗaure. Me yasa zaka yadda ka ɗauki ɗan shaye-shaye? Ya gagari iyayensa, kai ne zaka iya da shi? Ai ba a tankwara itace idan ya riga ya bushe. Ka ce ku je ku gyara kayan ku kafin ku kamun, ni Qur'ani kawai zan loda masa. Tarbiya in ba ku bashi ba to bai cancanci na makarantar Qur'ani ba. In ya zo garin a samu kiba sai a jawo rama sai ya bata waɗansu. Don haka tun daga farko me yasa kuke interview ne kafin ku ɗauki yaro ku sa shi a aji? To akwai eligibility to be enrolled into the school first before eligibility to be enrolled into a particular class. Don haka ya kamata a ce yaron da bai da tarbiya kwata-kwata ba ma za ka ɗauke shi ba. Amma idan yaro yana da tarbiya sai zama an samu wani abu da zai iya sa a yi masa bulala. Wallahi kana matsayin malamin Islamiyya, idan ka riƙe mutuncinka ka ɗauki yaron da ya dace, kana ɗaga bulala zaka daka, wani yaron zaka ya fara hawaye ba don bulalan ba, marran malam ya ɓaci. Irin wannan yaro ne ake mishi bulala. Kai kuma in irin wannan yaro ne kafin ka masa bulala sai ya zama dole. To shi yasa idan za a yi duka sai zama akwai iyakan lokacin da za a yi duka, Wani laifi ya kai a yi duka, kuma dukan guda nawa? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yujladu fawqa asharati aswab, ba a duka sama da bulala 10, illa fi haddin min hududillah, sai dai in yaro yayi aikin haddi, zina yayi, shan giya yayi, ya zaka buge sama da 10? Duk laifin da yaro in ya kwanta aka masa bulala 7 ba zai gyara ba, to ba na islamiya ba ne dama. Ku gane wannan da kyau. Akwai yaron da ka san an masa bulala 10 ba zai gyara ba, to ba dan islamiya ba ne, a mai da shi can ya je su karata. Kar ka yadda ka karɓe shi, zai bata maka makaranta. Don haka ba wai iyaye sai yaro ya ɓaci sai zo su kama na islamiya su ce mu gyara. Shi yasa kake gani duka yake zama dole. Amma ka yi turuqut tahfiz, shine motivation skills, yanda yaro zai ga yana sha'awar lokacin islamiya yayi. Saboda malami yana, na karantar a Najeriya a matsayin malamin islamiya, na karantar a Saudi Arabia a matsayin malamin Alkur'ani. Nasarar da na ci a can yafi wanda na ci a nan. Duk da cewa yaran da suka haddace Qur'ani a wurina a nan sun fi yawa saboda daɗewar da na yi, amma a Saudi Arabia na ci nasara da yawa. Kuma turan da za a ɗauke ni aka ban fom na cika, aka ce ba bulala, ran da ka daki yaro za a kore ka aiki. Kuma na ci nasara na karantar, ashe ana iya ko baka yi bulala ba. Wani aboki na yana koyarwa, saboda yaran ba su saba da duka ba, yayi tsawa wa yaro ba bulala, ya masa tsawa, sai yaro ya fara haɓo. Haɓo ya rinka zuba saboda ba taɓa masa tsawa ba, shi bai san shouting ba. Kai walad, kawai sai yaron ya fara haɓo. Muka yi ta ƙoƙari a rufe a toshe, jini ya jijjiƙa shi haka. Ya san da cewa ƙarshe prison zai je wallahi. Ba bulala ba komi, tsawa zalla. Saboda in dai karatun za ka yi ba sai an daki yaro zai yi ba wallahi. In yaro ka'idansu shine in yaro kaga ya kangare ya ƙi yayi karatu, to kira babansa ka gaya masa je ka, in ya dawo zai karatu ka dawo mun da shi. Uban ya dake shi ba kai ba, ba ruwanka. Kuna fahimta ko? So da wannan ne za mu tantance tsarin karantarwar islamiyya ta yadda mutane ba za su rinka jin kyamar aikinmu ba. In yaro ya ga malamin boko, sai ga malamin boko yana musu tsalle-tsalle, ana ihu, ana tafi, ana waye, ya bashi sweet. Kai kuma an ganka sai dai ka ɓata rai ga gemu. Allah gafata, dole yaro ya rinka jin tsoronka. Amma ya kamata a ce wannan gemun ya zama na rahama ne, wannan fuskar ta zama ta rahama. Ya zama in kana karantarwa yaro ya san Qur'ani ake karantawa, yana jin daɗi, yana so lokacin islamiyya yayi. Awoyin da yake kashewa a boko awa 5, a wurinka awa 2, sai zama yana jin kyamar zuwa wurinka, yana son makarantar boko. Wannan mu ne muka kashe tsarin mu. Duk wanda yake da makarantar islamiyya yayi tsari mai kyau ta yadda zai zama discipline ɗinsa akan tsari ne irin na addini. Ana iya bulala amma ba koyaushe ba, kuma ba kowane yaro ba, kuma ba akan kowane laifi ba, kuma ba kowane yawan adadin bulala ba. Allah ya sa mu dace. Wanda ya tambaya akan batun saukan Qur'ani a biya kuɗi, ya yi haƙuri sai mun zo darasin fiqihu. Wannan darasi na matsaloli ne da warware su, ba lokaci ne na hukunce hukunce ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.